Ni gifted ne. Music ne choosing ɗina, ba ni ne choosing ɗin music ba. Shi yasa.
Oga, a yanzu za mu ga akwai abun da yake tafiya haka, akwai yara da ake a taimako su kai wani a matsayin da ake so a kai haka. Mun ga kamar Naziru ya fara da wannan yaran Bilal, ya yi waƙa da shi haka, alhamdulillah waƙa din ya tafi a international yadda ake a sauransu. Ga Ali Jita shi ma ya yi ƙoƙari, ga wani yaro a Fahad Babba shi ma ya yi aiki da shi, duk da dai ba su yi bidiyo ba, mu ma muna samun rai za su wannan. Kai baka da irin burin yin misali taimakawa yara kamar abin da suke yi a yanzu haka?
Eh to, zan iya cewa ma ni na riga kowa gaskiya. Tunda duk wanda ya san nan na ji ya san tun a baya ma ina da Halifa SK.
Yaron ka ne?
Yes.
Okay, kai rene shi kai?
Ƙanina ne and a hannu dai tashi a music gaskiya. Sannan akwai Salisu Yaro. Bayan kai suna da dama gaskiya. Sannan su kansu wanda suke tasowa yanzu haka, kamar irin su Bilal ɗin da kake ci. Don wannan dai ina musu kallon su ne asalin new generations ɗin ma. Gaskiya, saboda abin da suke yana matuƙar burge ni. Suna yin abun ne da zafi and suna artist life yanda ya kamata.
Musamman ma Bilal ɗin.
Kullum ina musu Musamman dukan su, duka yaran da suka taso na. Musamman dai gaskiya shi Bilal ɗin. And kuma ni ma ina da burin dan sa hannu na kai shi bil Ka'aba so.
Ok, za ku yi aiki tare da shi very soon.
Insha Allah, so insha Allah.
To amma oga, idan muka kalle su za ka ga feel ɗin yanayin waƙa su hip hop ne. Kai kuma layin ka za ga R&B ne da
Babu wani waƙa karaji pop, hip hop, R&B, afro pop, duka komai duka. Shi waƙa guda guda ɗaya ne. Duk wanda ka samu yana yin wancan waƙan, to in ka sa shi a can zai iya switching into wannan salon da kake son.